A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shirye-shirye da suke zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke kawo muku ko muka fara kawo muku tun daga farkon watan, tun daga watan Sha'ban, tun daga watan Rajab, kuma a yanzu muna cikin watan Sha'ban. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya wanzar da mu cikin ni'imansa da ƙoshin lafiya a watan Ramadan domin kawo abubuwa da suke da alaƙa da waɗannan darare ɗin da za su zo, kuma ya amfanar da mu da abin da muke faɗi, ya sanya mu amfana da waɗannan ƙofofin rahama da Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗewa a cikin wannan wata na Rajab da watan Sha'ban da na Ramadan ɗin. Mu amfana, mu fita cikinsa kamar yadda iyayenmu suka kawo mu wannan duniya ba tare da zunubi ba, kuma ya mana kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama. A yau insha Allah za mu kawo abubuwa da suke da alaƙa da daren 7 ga watan Sha'ban, wanda a daren da ya gabata ko a shirin da ya gabata mun kawo ayyuka da suke da alaƙa da dare na 6 ga wata. A yau insha Allah za mu kawo aiki da ke da alaƙa da 7 ga wata, sannan kuma a ƙarshe mu karkare da shiga cikin munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam domin ƙara fahimtar ma'anonin abubuwan da suke ciki da koyon ladabin yin mu'amala da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda al'a'imma alaihimus salam suke koyar da mu a cikin addu'o'insu na yau da kullum. A yau, ko in ce a daren 7 ga watan Sha'ban, an ruwaito cewa akwai ayyuka kamar haka, cewa man salla fi lailati sabi'ati min Sha'bana, wanda yayi man salla fi lailati sabi'a min Sha'ban, wanda yayi sallah a daren 7 ga watan Sha'ban. Yaya wannan sallah ɗin yake? Rakataini, wanda suke raka'o'i guda biyu, bilhamdi, ya karanta suratul Hamd ko suratul Fatiha, wa tauhid, da kuma qul huwallahu ahad, mi'a fi ula, wato a raka'an farko, kamar yadda muka ambata cewa raka'o'i guda biyu ne. A raka'an farko ana karanta Fatiha da kuma qul huwallahu kafa 100. Sannan wafi thaniya, a raka'a ta biyu, bilhamdi wa ayatul kursi, ya karanta Fatiha da kuma ayatul kursi, shi kuma marra kafa ɗaya. To aka ce wanda ya yi wannan aiki ɗin, ajaballahu du'a'ahu, Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'ansa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'o'inmu, kamar yadda al'imam ya koya mana a gaba na farko na wannan addu'a ɗin cewa idan na roƙe ka, in na tambaye ka, ka biya buƙata na. Za mu ƙara maimaita yadda sallah ɗin yake na daren 7 ga wata. Muka ce sallah ɗin raka'o'i ne guda biyu. A raka'an farko akan karanta Fatiha sai ƙul huwallahu kafa 100. A raka'a biyu na biyu ana karanta Fatiha da kuma ayatul kursi, ana karanta ta kafa ɗaya. Kuma falalan da aka ambata ko abin da aka ambata na yin wannan aiki ɗin shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'a, zai amsa buƙatu na bawan da ya yi wannan sallah ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'o'inmu, kar ya taɓar da mu a duniya da lahira. Za mu je gaba na biyu da muke kawo abin da yake da alaƙa da munajati na Al'amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda kamar yadda muka yi ishara cewa abubuwa ne dunkule a ciki, wanda sai dai mu yi ishara zuwa ga wanda idan mu ya iya kaiwa. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Mun kai gaban da al'imam alaihi salam ya mana magana akan ƙaddara na Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ƙaddara mashi da abu. Sannan muka ambaci menene wannan ƙaddara ɗin, ya za a yi mai kyakkyawan fahimta ga ƙaddaran Allah Maɗaukakin Sarki, kada mu munana fahimtar ƙaddara. Idan muka munana, wani irin mummunan abu ne yake iya samun mu a wannan duniyan kafin lahira. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu. To za mu je gaba na gaba wanda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake cewa: ilahi, In haramtani faman zalladhi yarzuquni, ya Ubangiji, idan ka hana ni, idan baka bani ba, to wa zai bani? Wa in khazaltani faman zalladhi yansuruni, in ka taɓar da ni, to wane ne kuma zai taimake ni? Ilahi a'udhu bika min ghadabik, ya Ubangiji, ina neman tsare a gare ka dangane da abin da ya shafi fushinka, ya Ubangiji, kada kai fushi da ni. Wa hululi sakhatika, da kuma saukan fushinka a kaina. Wato al'imam alaihi salam ana yana koya mana mene? Cewa idan Allah bai baka ba, ba wanda zai iya baka. Wato asalin hakikanin mai bayarwa shine Allah Maɗaukakin Sarki, wanda in ya azurta ka to kuma kai mai arziki ne. Sannan idan ya hana ka to shine ya hana ka. Sannan idan ya taɓar da bawa, babu mai iya yi mashi wani abu, babu mai iya taimakon shi. To don haka dukkanin waɗannan wasu abubuwa ne da wanda suke siffa ne na Allah a hakikaninsu, siffofi ne na hakikani na Allah Maɗaukakin Sarki. In ya taɓar da mutum, babu wanda zai iya taimakon shi. Kuma ya kamata a koda yaushe mu nemi tsarin Allah daga fushin shi da saukan fushin shi a kanmu, domin fushin Allah yana toshe bawa daga samun rahaman shi. Fushin Allah yana hana bawa kaiwa zuwa ga abin da yake da buƙata, hatta na bukatun duniya a lokuta da yawa. Wannan shi sa al'imamu alaihi salam yake gaya mana, ya Ubangiji, kamar yadda muka yi a gaba na farko mun faɗi cewa menene ɗaya daga cikin abubuwan da fa'idan da suke cikin wannan sallah da muka ambata na dare ɗin na bakwai shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'an bawa. To in Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓar da mutum, babu wanda ya isa ya taimake shi. Wannan ƙari ne bisa ga wancan abubuwa da muka ambata. Ya ce, ilahi, ya Ubangiji, in kuntu gaira musta'hil rahmatik, ya Ubangiji, in ban cancanci rahamanka ba ma, fa innaka ahlu an tajuda alayya, haƙiƙa kai ma'abocin kyauta ne wanda yana da sauƙi a gare ka kayi kyauta a gare ni, bi fadli sa'atika, saboda yalwan falalolinka. Falalolin Allah Maɗaukakin Sarki yana da yalwa. To wannan yalwan naka da yalwan falaloli da kake da shi, Allah Maɗaukakin Sarki, to ya iya shamile ni, yana da sauƙi ya kai zuwa gare ni, ko da ni ban cancanci me ba, ban cancanci rahama daga gare ka ba. Wa'innan duka wasu abubuwa ne na ƙanƙan da kai da yanda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake ƙoƙari, da kuma al'a'imma alaihi salam a koda yaushe suke ƙoƙari, hatta a cikin addu'o'i da suke yi suke koyar da mu, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ije su su zamo shiriya ne gare mu, su yi riƙo da hannunmu zuwa ga inda tudun mun tsira, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, wanda shine dalilin samuwansu, su zamo wasila, su zamo hanya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To za ka ga abubuwa da dama da suke cikin addu'o'in suna koya mana wasu abubuwa ne wanda idan muka tsaye da su da kuma sanin yadda za mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya amsa. Da kamar yadda muka yi ishara, bawa ma a tsakanin mu bayi, idan baka san yadda za ka iya tunkaran wani da bukatan ka ba, to za ka iya rasa wannan buƙata ɗin. Amma an ka iya sanin yadda za ka tunkare shi, sai ya biya maka bukatan ka, kila har da ƙari. To haka na Allah Maɗaukakin Sarki akwai ladabin yadda ya kamata mu roƙi abu a wurin shi, akwai ladabin yadda ya kamata mu mu'amalance shi, kuma yin wannan abubuwa na addu'a da ibadoji bisa ladabin da ya sanya shine zai kai mu ga samun abin da muke nema. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ƙofofi masu yalwa na rahamansa da yake buɗewa a cikin waɗannan watanni, ya sanya mu a cikin wanda za su amfana da shi, ya amfanar da mu duniyarmu da lahiranmu, ya taimake mu kada ya taɓar da mu, ya biya buƙatunmu na duniya, ya biya buƙatunmu na lahira, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan iyayen duk wanda Allah ya ɗauki rayukansu a cikin waɗannan watanni da kuma shekaru da suka gabata, alfarman manzon Allah da iyalan gidansu tsarkaka. Za mu tsaya a nan sakamakon lokaci, insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya akan abin da ya shafi ayyuka na darare da kuma abubuwa da waɗannan addu'o'i da mukan ko munajati da muke ambatawa suka kunsa, domin mu fahimce su kuma mu gane abubuwan da ake son mu gane a ciki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana. Sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.